Musibar da 'yan arewacin Najeriya suka samu kansu a ciki ta ɓangaren waɗannan sanatoci waɗanda suka tafi da 'yan majalisu suke wakiltar mutane musulmin arewacin ƙasar. Ba sa dawowa ana yin town hall meetings, su dawo a zo a zauna a wani zaure a cikin gari ko a anguwa a tattauna matsaloli da suke tasowa waɗanda ake kiransu national issues, a gaya musu ina ne ra'ayin mutane ya kwana, waɗanne gyare-gyare ne malamansu za su yi wa waɗannan ra'ayoyi, wanda in ya tafi a matsayin shi na wakilin jama'a zai je ya wakilce su, ya yi magana da yawunsu. Hasali matsala ce za ta taso, ya miƙe zai yi magana, sai ya magana da iyakacin tunanin shi, saboda shi ɗan boko ne, saboda ya zuba dukiyar shi an zaɓe shi ya tafi Senate, sai zama maganar da yake ba lallai ne ta dace da waɗannan mutane da yake wakilta a al'ada ko a addini ba. Don haka ɗan arewacin Najeriya, akwai babban aiki a kanku na tirjiya da cewa ba ku yadda ba sai dai ku zaɓi wanda kuke so ya je ya wakilce ku, amma ba dai a zaɓa muku ba. In ba haka ba, har abada za ku zama daga cikin tankaɗe da rairayar ra'ayoyi da ake yi, ba ku da mutanen da za su je su tace ra'ayi su fitar da naku. Shi yasa ba ga duk matsalar da ta taso, jama'a, sai a yi ta walankekenuwa. Su za su koma su je a tara fastoci, a tara manyan masanansu, a tara shugabannin al'umma, a zauna a tattauna, a fahimci juna. Ya ɗauki matsalolin da ake so ya je gabatar a matsayin shi na ɗan boko ɗin, ya je gyara su, ya rubuta, sai ya miƙe ya kare su. Mutanen shi suna ji suna gani a cikin shirye-shirye da ake na tashoshin talabijin da sauransu. Na haka in ya dawo su rungume shi don ya je ya gabatar musu da ra'ayi, a daidai lokacin da naku ya yi wata 6 bai zo ya gan ku ba. Rabon da ku ga naku tun lokacin da ya zo neman zaɓe. Bayan kun zaɓe shi, sai dai ku ji shi a BBC yana kara wani ra'ayi, kuna tsine mishi albarka. Wannan yana daga cikin abubuwan da suka kai arewacin ƙasar ta samu kanta a halin da ta samu kanta. Suna ji suna gani, ala masma'in minhum wa mar'a, a cikin Senate ana ƙoƙarin passing bill, ana ƙoƙarin a passing bill akan, wato a zartar da doka dangane da terrorism. Me ake nufi da terrorism in the Nigerian dictionary? Ana nufin halin da 'yan arewacin Najeriya musulmi suka samu kansu. Wa ake nufi da ɗan ta'adda? Wane ne terrorist? Ana nufin musulmi ɗan arewacin Najeriya. Suna ji suna gani, za a miƙe a yi maganar. Yana tsoron in ya tashi ya nuna rashin yardar shi, shi kanshi za a ce he is one of them, he is a sponsor, shi kanshi yana ɗaukar nauyinsu. Don haka in ma ya tashi ya goyi baya, yana dawowa a garinsu a jajjefe shi, in ma ka ga yayi tagumi yana gyangyaɗi ko yana bacci, su kuma suna ta maganar. Ƙarshe in an nemi goyon baya, ya ɗaga hannu ko bai ɗaga hannu ba, a buga guduma a ce an zartar da abin da ainihin aka zartar. Saboda haka ɗan arewa suna buƙatar su samu gogaggun mutane waɗanda suka ƙware, suka cancanta, kuma waɗanda za su rinƙa neman jin ta bakinsu kafin su je su wakilce su. Amma ku kiyaye jama'a, ayan nan tana gargaɗi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, gargaɗin da Bahaushe yake kira a tauna aya, a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Allah madaukakin sarki ya tsarkake Annabi daga biyayya ga duk wani kafiri, ba Yahude ko Nasara. Amma Allah yana cewa Annabi: "Wa ma anta bitabi'in qiblatahum", kai ma fa ba za ka bi ainihin alƙiblarsu ba, ma'ana kar ka bi. To amma wannan gargaɗin da mu ake. Allah ba mu labari cewa wa ma ba'duhum bitabi'i qiblata ba'din, haka su ma sashen su ba za su amintu su bi ainihin alƙiblar juna ba. Allah ya sake cike wannan gargaɗi da jan kunne mai kaushi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Amma wallahi Allah ya tsarkake Annabi da bai saba ma Allah, balle Allah ya kausasa harshe a kan shi. Da mu ake. Allah ya ce: "Wala in ittaba'ta ahwa'ahum", wallahi in ka sake ka bi son zuciyarsu, min ba'di ma ja'aka min al-ilm, bayan ilimi da hujjoji da dalilai da ya zo maka, innaka idan lamina zalimin, lallai ka waye gari ka zama daga cikin azzalumai waɗanda suka yi asara.